Nan shine sanda aka gangamin binne mutane 150 ɗin da suka ƙone a tankar da ta fashe a garin Jigawa a jiya. Wanda ba sani ba, a shekaran jiya ne tankan mai ta faɗi a garin Jigawa ta ɗauko man fetur. To duba da cewa mai yana ta zubewa babu mai shi, mutanen gari suka ga cewa ya dace su je su kwashe shi domin kai zube a banza. Wasu daga cikin sun je kwasa ne, wasu kuma sun je su tsawatar wa masu kwasan ne da su bar wajen. Kwatsam wuta ta banke a wajen, bam! An yi asarar rayuka kimanin 150. Ba zan iya saka muku hotunan gawawakin ba, amma zan iya saka muku a Instagram story na. Sannan mutane su ma da yawa sun ji ciwo. Nan shine washe gari bacin da wutar tankar ta gama ƙonewa, kamar yadda kuke gani ko ina ya ƙone kurmin. Saboda tsabar yawan gawawwakin ma ba zai yiwu a ce haka kowace gawa kabari ɗaya bayan ɗaya ba. Shine yasa kamar yadda kuke gani mutane suka gangami aka haka wannan ƙaton ramin aka dinga saka gawawwakin a cikin ramin. Saboda tsabar munin da ƙonewar tema wasu ba ma sa gane fuskar 'yan uwansu. Nan kuma shine kabarin nasu bacin an gama binne su. Ina tura saƙon ta'aziyya ta ga duka waɗanda suka rasa 'yan uwansu, abokansu da mutanen arziki. Ba ma su kaɗai ba, mutanen Jigawa baki ɗaya da mutanen Najeriya baki ɗaya. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ji kansu, mu ma idan tamu ta zo Allah sa mu cika da imani.